Ki riƙe addini da kyau, ki riƙe addini da kyau, ki riƙe addini da kyau. Ki zam daga cikin mata nagartattu waɗanda ba sa shirka da Allah. Ba abu da za ka yi da sunan addini ya zama addini har sai ya zama baka tarayya ma Allah, har sai ya zam baka tarayya wa Allah. Ba kya shirka, ba kya tsafi, ba kya zuwa wajen bokaye ko 'yan tsibbu, ba ki tarayya ma Allah ta kowace fiska cikin duk wani hakki da yake hakkinsa ne. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka, idan mata mu'minai sun zo maka za su maka mubaya'a, ka karɓi mubaya'arsu, ala Allah yushrikna billahi shay'a, bisa sharaɗin ba za su yi shirka da Allah ba. Addini bai taɓa zama addini a wajen wanda yake shirka da Allah ba. Imani bai taɓa zama imani a wajen wadda zai yi shirka da Allah ba. Wadda zai yi shirka ma Allah, addininsa da imaninsa ba zai amfane shi ba. Ki riƙe addini, ki riƙe addini, ki riƙe addini. Rukuni na farko na riƙe addini shine bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da bauta, ba tare da shirka a cikin bautarki ba. Allah ya ce idan mata mu'minai suka zo za su yi maka mubaya'a, ka karɓi mubaya'arsu bisa sharaɗin ba za su yi shirka da Allah ba. Duk abin da zai kusantar da ke zuwa ga shirka da Allah a cikin kowane irin nau'i na bauta, ki nisance shi. Wannan shi yake nuna ke mai addini ce, kuma addininki zai amfane ki. Karki yadda a ce kina sallah, kina azumi, kina saka hijabi, kina karatun Alkur'ani, amma kina zuwa wajen bokaye. Karki yadda a ce kina sallah, kina azumi, kina saka hijabi, kina karatun Alkur'ani, amma kina hulɗa da tsafe-tsafe akan waɗansu bukatu na rayuwar duniya. Na'am. Akan waɗansu bukatu na rayuwar duniya, ki tsaya, ki tsare addininki, ki tsare addininki. Ala Allah yushrikna billahi shay'an wala yaznina wala yasriqna wala yaznin. Allah ya ce kuma kar su yi zina, kuma kar su yi sata. Domin dama yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsinkayar da al'ummarsa game da abokiyar zama ko ita abokin zama da za a zauna a yi rayuwar aure. Annabi ya ce maganan addini, maganan mutunci, maganan ɗabi'u masu kyau. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Annabi ya ce idan ya zo neman aure wajenku, wadda kuka yarda da addininsa, kuka yarda da ɗabi'unsa da halayensa, Annabi ya ce ku aurar mishi. Idza atakum Man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan ya zakke muku neman aure a wajenku ko a gidanku ko 'ya'yanku ko ƙannenku, man tardawna dinahu, Annabi ya ce wadda kuka yarda kuka gamsu da addininsa, wa khuluquhu, kuka yarda da halayensa da ɗabi'unsa, fazawwijuhu. Na'am, fazawwijuhu, Annabi ya ce ku aurar mishi. Illa taf'alu, Annabi ya ce in kuma ba ku yi haka ba, takun fitnatun fil ardi, to wata fitina za ta kasance a bayan ƙasa, wa fasadun kabir, da wani fasadi mai girma. Domin auratayya babu yadda za a yi ya mace ta yi zaman aure ta ji daɗin zaman aure in ba mai addini ne da ɗabi'u masu kyau ba. Wato tsarin aure ba zai yiwu a yi rayuwa da wadda ba shi da addini ko halaye masu kyau sannan kuma a ce za a ji daɗin zaman auren ba. Ita ma mace, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li hasabiha wa li jamaliha wa li diniha. Annabi sai ce fasfar bi dhati dini, a wata riwaya fasfar bi dhati dini wal khuluqi. Annabi ya ce ka ɗauki, ka zaɓi mai addini da kyawawan ɗabi'u. Wato duk lokacin da aka zo magana akan zamantakewar auratayya, zaka ga waɗannan sifofi guda biyu jagaba ne a cikin zamantakewar auratayya: addini, halaye masu kyau. Addini, halaye masu kyau. Idan wadda addininsa da ɗabi'unsa kuka yarda da su, aƙidarsa mai kyau ce, halayensa da ɗabi'unsa masu kyau ne, Annabi ya ce ku aurar mishi. Kuma maza idan kun tashi za ku nemi macen da za ku aura, Annabi ya ce ku duba wacce take da addini, wacce take da ɗabi'u masu kyau. Waɗannan gaɓoɓi guda biyu su ne jagora a cikin zamantakewan auratayya. Duk wanda ya auri mace ba mai addini ba, duk wanda ya auri macen da ɗabi'unta ba su da kyau, to ba zai taɓa jin daɗin zama da ita ba. Rayuwar ba za ta taɓa yin daɗi ba. Duk macen da ta auri mijin da bayi da addini ko ba shi da ɗabi'u masu kyawu, ba za ta taɓa jin daɗin wannan zamantakewa na auratayya ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce to da zaran an tashi maganan aure, Annabi ya ce a duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau. Cewa a duba addini, a duba ɗabi'u masu kyau, ai wannan ana ankarar da kai ne cewa gidan fa idan an je za a zauna, ai zaman addini da a yi, tunda da matar da mijin duka Ubangiji ya halice su ne domin su bauta mishi. Zaman aure ai ibada ne. Idan kuma ba ibada za a gina ba, wata rayuwa ta duniya za a gina, to ba za ta ba da sakamakon da ake so a samu ba. Allah sai ce wala yaznina wala yasriqna. Bayan an tsare tauhidi, an tsare bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya, to abu na biyu Allah sai ya ce to idan mata sun zo za su yi mubaya'a, a karɓi mubaya'arsu a kan sharaɗin ba za su yi zina ba, sannan kuma ba da su yi sata ba. Lokacin da wannan gabar ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karanta wa mata wala yaznina wala yasrikna. Hindu, wala yaznina wala yasrikna wala yaznina. Hindu sai ta ce a wataznil hurra? Hindu sai ta ce ashe ya tana zina ne? Ita ta ji wani doka wadda su ba san shi ba. Ya a yi aure, aure halattaccen aure, kuma yar da aka haifa a wannan auren ta je ta yi zina. Hindu ta ce dama ya tana zina ne? Ya ba baiwa ba, ta je ta ba da kanta a yi zina da ita. Ta ce ashe ya tana zina ne? To abubuwa ne guda biyu, da sata da zina, waɗansu abubuwa ne guda biyu suna da sharri akan al'umma, suna da fitina wajen lalata rayuwar ɗan adam, amma sun fi ƙazantuwa akan ya mace. Duk inda aka ce ya mace za ta yi sata, to nata muninsa ya kai ya kawo.
Domin yana da wahala 'ya'yan da za ta haifa su tsallake wannan tarko na sata.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.